Don haka kaga wannan alfarma nake nema, ba ta a taimake ni ba. Ƴaƴansu nake, su gwamnatin ƴaƴansu nake nemawa alfarma cewa mai ƙara ya janye ya haƙura. Muna roƙo gwamnati ita ta rage ta ce ta janye wannan ƙarar, don Allah ta yi haƙuri ta janye. Ba mu sani ba ko ta yi fihi da fihin wani, amma dai shi wanda aka ba laifin ya ce ya janye. Ba mu san me ya zama da matan nan sama da wata ɗaya da 'ya'yanta a gidan prison ba. Kuma ana ci gaba da shari'a, ba a daina zuwa kotu ba, tunda ta alƙali ya ba ruwanta. Dan ka zo ka rediyo ka ce ka janye ƙara, ba a kai mata a hukumance a rubuce ba, ta sallame su ba. Za ta ci gaba da yin kes ɗin ta take yi, ba abin da ta waiwaya. To don haka muna roƙo ne gwamnati ta tausayawa matan nan, uwan marayu ce, shekara ta 2 a gidan yari, zaman jiran hukunci shekara 2, ta ban marayu a waje, tana can kuma gidan yarin da marayu a gabanta, su uku ne a gidan yarin. Yau shi ake sa'a mahaifin yaron ya zo ce na yafe na haƙura. Yanzu gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin ofis ɗin ina jin kwaminan shari'a kenan, Attorney General, shi ya rage ya ce to shi kenan ya yafe. Na san ba shi da wata riba ko ta ƙaruwa in an ɗaure mutanen nan. Abin da yake tafe da ni dangane da kes ɗin uwan marayun nan ne da take tsare. Abin da yake tafe da ni na farko, mutane su san halin da ake ciki, cewa alhamdulillahi Allah maɗaukakin sarki ya shiga cikin al'amarin. Wannan dai uwan marayu har yanzu tana tsare. To amma muna godewa Allah, duk abin da ya kamata kotu ta yi tana yi. Kuma dama ita kotu makauniya ce, kamar yadda PRO ya zo ya faɗa, ba za ta yi moving da kanta ba sai lokacin da aka yi roƙo. Alhamdulillah, duk abin da ya kamata ta yi kotu tana yi, kuma muna gani. Muna yabawa ɓangaren shari'a akan wannan. Ɓangare na biyu, ina godewa Allah maɗaukakin sarki da ya ban dama in zo in yabawa wata baiwar Allah a ɓangaren shari'a bisa ga yabo da ta samu na alkhairi dan a ƙarfafe ta. Ita ce Chief Joji. Chief Joji ta jihar Kano a yanzu. Wannan baiwar Allah, yabon da take samu daga lauyoyi da ma'aikatan shari'a akan gaskiyarta da tsayin daka da amanarta, da akan kunnanta ake yi. Ita dinga jin kunya ma wani lokacin ana yaban ka ji kunya kake ji. Wallahi har a social media akwai ta biyun tace ita makociyarta ce, ta santa tunda ta ringa in kai yanzu take faɗin halayyarta, to duk ɗan jihar Kano zai yi murna cewa ma'aikatar shari'a gyara ya zo mata. Muna ba da wannan labarin ne don a ƙarfafe ta kuma yi mata fatan alkhairi, kuma duniya ta yi mata addu'a. Kes ɗin wannan uwan marayun, manyan mutane sun shiga ciki, daga ciki har da sakataren gwamnati SSG ya kirawo ɓangaren matan nan da ni a gurin, ya kira baban yaron nan da lauyansa, ya yi sulhu, sulhu na alkhairi. Ya ce ba a matsayin kujera ta ba, a matsayin ɗan uwana, ɗan uwa ne musulmai na kira ku, nake so in muku sulhu. Daga ƙarshe dai koma me ake, ya samu nasarar yin wannan sulhun. Baban yaron nan ya ce ya yafe, ya janye wannan ƙarar. Lauyansa kuma ya goyi baya. Muna gode musu akan wannan, muna gode musu akan wannan. Baban yaron nan bai kasa a gwiwa ba, ya zo nan gidan rediyon Freedom Radio gurin Nasir Salisu Zango, ya yi program, ya ce ya janye, ya yayata wa duniya ce ya janye wannan kitsin, ya haƙura. Kenan yanzu abin da ya rage mana, amma mun ji sakataren PRO na kotu Baba Jibo ya faɗa, ya ce ko da mai ƙara ya janye ba za a sallami matar ba sai gwamnati ta janye. To wannan sai Baba Jibo ya tunatar da mu, kamar ya tunatar da mu yanzu abin da ya rage mana mu roƙi gwamnati. Ita ko gwamnati dama uwar kowa ce, ba ma tunanin akwai wanda gwamnati take san dama a ɗaure. Gwamnati za ta fi son kowa san a ce an saki 'ya'yanta ba sa gidan prison. Mahaifin yaron nan ya janye, duk da yake daga janyewarsa zuwa yanzu maganar wata guda ake yi, amma har yanzu uwan marayun nan da 'ya'yanta suna prison.
To amma Abu Salma, baka ganin ita gwamnatin sai ta yi tara da tsifa ta ga me ya kamata ta yi, tunda dama tana bi wa kowa haƙƙinta, wataƙila shi yasa ake jira tsammani daga gare ta?
Eh, dama jiran tsammanin muke, a yanzu ba ƙorafi muke ba, roƙo muke. Kuma kamar yadda kace tana son ta biyo mai haƙƙi haƙƙi, yanzu mai haƙƙin ne izo iyayatawa rediyo, mahaifin yaron da ake zargi an ƙona, ice na janye, na haƙura, na yafi. To a take nema ba haƙƙin gwamnati? Ai ko a ranar ma ina jin ta sallama mutanen nan ba ta da asara. Kusan kiran nan ofis ɗin Attorney General ne. Attorney General ɗin nan, alhamdulillah, mu dama 'yan Kwankwasiya ne, kowa ya sani. Ko siyasa ake yi to za a taimake mu. Ina so ka sani wannan matar tsakanina da su babu dangin iya ba na baba. Kafin su zo Freedom Radio a yi wannan program ɗin na tsinta a media na ji labari, Ban san da su ba a duniya. Don haka kaga wannan alfarma nake nema, ba ta a taimake ni ba. 'Ya'yansu nake, su gwamnatin 'ya'yansu nake nemawa alfarma cewa mai ƙara ya janye ya haƙura. Muna roƙo gwamnati ita ta rage ta ce ta janye wannan ƙarar, don Allah ta yi haƙuri ta janye. Ba mu sani ba ko ta yi fihi da fihin wani, amma dai shi wanda aka ba laifin ya ce ya janye. Ba mu san me ya zaunar da matan nan sama da wata ɗaya da 'ya'yanta a gidan prison ba, kuma ana ci gaba da shari'a, ba a daina zuwa kotu ba, tunda ta alƙali ya ba ruwanta. Dan ka zo ka rediyo ka ce ka janye ƙara, ba a kai mata a hukumance a rubuce ba, ta sallame su ba, za ta ci gaba da yin kes ɗin ta take yi, ba abin da ta waiwaya. To don haka muna roƙo ne gwamnati ta tausayawa matan nan, uwan marayu ce, shekara ta 2 a gidan yari, zaman jiran hukunci shekara 2, ta ban marayu a waje, tana can kuma gidan yarin da marayu a gabanta, su uku ne a gidan yarin. Yau shi ake sa'a mahaifin yaron ya zo ce na yafe na haƙura. Yanzu gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin ofis ɗin ina jin kwaminan shari'a kenan, Attorney General, shi ya rage ya ce to shi kenan ya yafe. Na san ba shi da wata riba ko ta ƙaruwa in an ɗaure mutanen nan. Dan Allah muna roƙonsa, wannan abin ba abu ne da za mu yi sakaci ko mu manta ba. Na san ayyuka da yawa an baka jihar Kano a hannunka ɓangaren shari'a, abin zai ma yawa, amma ba kakka manta lokacin da ka ga wannan abun kafin ka ga wani uzurin wataƙila minti 2 za ka bayar ka sallami mutanen nan. Dan Allah ka taimaka mutanen su koma gida.
To domin za ka karkare a ƙarshe?
Abin da zan karkare a ƙarshe shine akwai abubuwa da yawa akan wannan kes ɗin da aka zo aka faɗa a social media, kamar 'ya'yan mata sun zo sun faɗa, mu masu maimaita mun maimaita, haka ɓangaren rediyo sun yi. Dole za ka samu akwai kurakurai a ciki, wanda ni kai daga cikin program ɗin da na yi akwai kurakurai da aka samu wanda watakila rashin tsananta bincike ko rashin sanin shari'a isa na yi wannan kuskuren, wanda kuma sun nuna min. To zan dawo musamman, so nake sai matan nan ta fito, zan dawo musamman na ba da labarin waɗansu kurakurai da aka samu kai wanda sun jawo ɓangaren shari'a suka, don mu wayar da kan mutane akan wannan kuskuren, domin shine adalci. Inda muka yi kuskure mu zo mu gaya wa duniya cewa guri kaza da aka zargi ɓangaren shari'a mu ne ba mu fahimta ba, amma ga yanda gaskiya abin take. To ɓangaren shari'a muna ƙara ba su haƙuri cikin mutuntawa da girmamawa, kuma Allah ya jagorance su, da ita kanta alƙaliya Allah ya mata jagoranci, ya ba ta ikon yin adalci da yin abin da yake kanta, dan za a tambaye ta.